Idan kuna iya tunawa, mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya yi bayani ranar Asabar dangane da wata doka da ya samu hannu. Wannan doka ya samu ta hannu tun ranar Alhamis 26 ga wata, domin yana ƙoƙarin ya kawo ƙarshen ko kuma a samu sauƙin wannan yanayi muka samu kanmu na rashin tsaro. Idan al'amari ya ɓaci, dole a ɗauki mataki. Mutane suna ganin kamar an takura musu, ba takurawa ba ce, ba yadda za a yi. Mutane ya kamata su gane cewa wannan matsala kahin ta kai ga mai daraja gwamna ko iyalansa, to sai fa ta ƙarar da mutanen jihar Zamfara. Don haka wannan abu da ya yi ba ya shi don kanshi ba ne, ya shi ne don ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, ya ceto rayuwarsu, ya ceto dukiyarsu daga halaka. Mutane sun nuna ba su fahimci yadda wannan umarni yake ba, duk da yake mai gidan gwamna ya samu wannan umarni hannu ranar Alhamis, da yake ba a saki umarnin ba kowa ya gani. Na ga ya dace in kira taron manema labarai in masu dalla-dalla da game da wannan umarnin da mai daraja gwamna ya samu hannu, kuma in saki wannan umarnin a rubuce kamar da mai daraja gwamna ya samu shi hannu don kowa ya tabbata. Wannan banci mai daraja gwamna ya yi wannan, kowa na iya tunawa cewa jihar Kaduna ita ma ta ɗauki irin mataki na irin wanda jihar Zamfara ta ɗauka. Katsina ita ma ta ɗauka, Sokoto ita ma yau sun yi wannan doka irin wanda muka yi tun ranar Alhamis. Don mutane su fahimci abin da aka nuna, shi yasa ce manema labarai su taru a al'umma bayani kan waɗannan umarni da mai daraja gwamna ya bayar. Umarni na farko cewa duk kasuwannin da ke ci sati-sati, gwamnatin jihar Zamfara ta rufe su har sai baba ta gani. Ba son mai daraja gwamna ba ne cewa al'umma su takura a ƙi zuwa kasuwa, amma an samu bayanan sirri masu yawa cewa 'yan ta'adda suna samun dama ƙarin ƙarfi idan sun shigo kasuwa su yi sayayya, su sayi abincin da suka so, su samu duk abin da suka so, su tashi da rayuwarsu, ba za su fasa abin da suke yi ba. Don haka mai daraja gwamna ɗauki wannan mataki cewa duk kasuwa wadda take ci sati-sati an rufe ta. Irin nan garin Gusau, babbar kasuwa ba za a buɗe ta ranar Litinin da ranar Juma'a ba. Irin garin Ƙaura Namoda, jama'a ba za su taru a ranar Litinin da Juma'a ba. Irin Tsafe ranar Lahadi ba za ta ci ba. Irin kasuwar Daji ranar Asabar ba za ta ci ba. Godal da Dauran ranar Lahadi ba za ta ci ba. Talata Mafara ranar Talata ba za ta ci ba. Shinkafi ranar Alhamis ba za ta ci ba. Amma sauran ranukan mako jama'a suna damar su tafi su yi harkokinsu domin ba za a taru ba. Mutane za su ji cin wannan kasuwa za su ƙiryayu ne. Mutane za su ji sun takura babu daɗi, amma dole a yi haƙuri. Domin rashin uwa ke sa a yi wa ɗaki, ba yadda za a yi, dole ne a ɗauki wannan mataki domin a ga an kawo ƙarshen wannan abu ko kuma a samu sassabci kan halin da muka samu kanmu. Mataki na biyu, duk mota ko wata abin hawa, mai daraja gwamna ya hana su shigowa cikin jihar Zamfara ko su shiga cikin jihar Zamfara zaran ƙarfe 10 dare ya yi. Ko ina kake in dare ya maka ƙarfe 10 ta maka, sai dai ka kwana nan sai ƙarfe 6 za a buɗe. Amma an yi togiya, ma'aikata 'yan kwanta-kwanta masu kashe wuta, 'yan jarida ire-iren ku, motocin sintiri da kuma ma'aikatan lafiya, waɗannan an cire su daga wannan abu domin abin da suke ba al'umma abu ne wanda bayan za a sai da shi. Dole 'yan jarida su fita su ƙwalƙwalo labari su faɗa ma jama'a halin da ake ciki, wanda ya aka mutane cikin duhun kai matsala za ta ƙaru. Haka nan mai daraja gwamna ya haramta ma keke, mashin, agwagwa da buje ko ɗan tutuki ɗaukar keke da mashin kada su wuce ɗaukar mutum guda. In mai keke ne, goyon da za mutum guda zai goyawa, mai babur mutum guda zai goya, amma ba a hana mace ɗanta ba don ba ka iya raba su. Amma ɗan tutuki ko gwagwa da buje ba za ta ɗauki fiye da mutum uku ba. Muna da labarin cewa tana ɗaukar fiye da mutum biyar, a sa uku baya biyu gaba. To wannan doka ta hana, kuma duk wanda aka ga yayi saɓa wannan doka za a hukunta shi. Hakanan da keke da babur da ɗan tuttuƙi da agwagwa da buje, mai daraja gwamna a dokar da ya samu hannu an hana a cikin local government ɗin da aka gare guda 14, to guda 13 da wani sashe na Gusau, shine ƙauyukan da ba na garin ba cikin garin Gusau ba, an hana kowa zirga-zirga da zarar 6:30 na maraice ta yi sai kuma 6:30 na safe ta yi. Amma a cikin garin Gusau daga bakin ƙarfe 8 ne na dare sai zuwa ƙarfe 6 na safe. Wannan doka kuma ta haramta ma kowa ɗaukar wata dabba Ko akuya ko tunkiya ko saniya ya hita ita wajen Zamfara, ko da ƙwara guda ce. Haka nan kuma an hana a shigo da ita cikin jihar Zamfara. Amma waɗanda aka gare mu nan ba a hana a yanka a yi abin da shari'a ta da akan shi ba, amma dai ba za a ɗauka a hita da su waje ba, kuma ba za a shigo da su waje ba. Ko naka ne ko suna lafiya ko ba su lafiya, ba za a yi ba. Haka nan wannan doka ta haramta ma duk wani gidan mai sai da mai wanda gidan man nan yana ƙarshen kulawar mai anguwa. Duk inda ba hakimi mai takarda akwai ba, ko da akwai gidan mai a garin, wannan doka ta haramta wannan gidan mai sai da mai. Duk gidan man da haka yana sai da mai, za ka ga cikin babban birni ne ko kuma garin da suke da hakimi mai takarda, ba mai anguwa ba. Hakanan wannan doka ta haramta ma duk wani gidan mai waɗanda aka ba da musu da mai, an haramta musu sai da mai a cikin jarka ko kuma ga wani abun zubawa in ba janareto ba ne. Misali, duk wani abu za ka zo shi, kwano ko jarka ko wani drum, an haramta ma mai gidan mai sai maka mai. Sai wannan doka ta gaba kuma inda take cewa mai mashin, ɗan tuttuƙi, agwagwa da buje ba za a sai musu fiye da lita 5 ba, galan guda kenan. Don duk abin da ɗan kabu kabu za shi ko mai mashin, misali ɗan kabu kabu ya fi kowa amfani da babur, baya tsayawa nan, ba zai sha fiye da lita 5 ba ɗaya rana ba. Duk kan ya sha lita 5 akwai wani abu ya shiga. Haka nan mun yi la'akari da cewa idan aka shiga irin wannan tsanani, gidajen mai na iya ƙara kuɗi. To ko da lita mai ta kai naira 250, shi yasa muka ce mota ba za a ba ta fiye da lita 40 ba. Wannan shine 10,000 kamar yadda mai daraja gwamna ya bayani. Haka nan saboda bayanan sirri aka samu kan zaman garejin mai lena wuri mai haɗari, don hakan ga wannan doka ta rufe duk wani shago da ke wurin, duk wata runwa da ke wurin, duk wani abu da ke wurin, duk wata lema da ke wurin, duk wani akwati da ke wurin, an haramta musu kasuwanci har sai baba ta gani. Don hakan ga duk wanda an ka kama ya buɗe shago a wurin, ko ya buɗe wata rumfa, ko ya buɗe wata sana'a, ko da shi fiɗa ta a ƙasa, wallahi doka za ta yi aiki kan shi. Ka ba a son ganin kowa, ko da mai tallafiya wuta ne a wannan wurin. Domin a samu nasara ga wannan al'amari, mai daraja gwamna ya ƙirƙiro kwamitin aiwatarwa, task force, waɗanda an ƙaddamar da su kuma an ba su dama su ci gaba da aiki. Banda wannan kuma mai daraja gwamna ya yi kotun tafi gida gidanka guda takwas domin a tabbatar duk wanda ya saba wannan doka an hukunta shi. Kotunan nan da aka guda takwas, guda biyu za a basu nan suna Zamfara Tsakiya, suna kula da mutanen Zamfara Tsakiya. Guda za ta kula da mutanen Zamfara guda biyu, guda huɗu Zamfara Tsakiya, guda biyu Zamfara ta Kudu, guda biyu Zamfara ta Arewa. La'akari cewa Zamfara Tsakiya ta haiko ina a yawan jama'a kuma nan ne babban titi, shi yasa aka ba su kotuna guda huɗu. A wannan doka, kamar da muku bayani, mai daraja gwamna kafin a hidda ita ya yi taron security, ya ce kada wani ɗan siyasa ya kuskure sa mutane hannu, shi umarnin da ya ba mu. Sannan ya ce ko ɗan sai saba wannan doka a saba mashi. Ina iya tunawa lokacin da muka yi kotun corona ta gida gidanka, akwai wani makusancin shi cikin dangin shi ya saba ma dokan nan, muka tsaye da mota ta, ya zo yana magana, ya ɗauki waya ya buga, mai da gwamnati ce babu ruwan shi. Mota nan tashi sai da ta yi sati 2 kamar da mota kowa ta yi, sannan aka sake mota ta yi. Don haka ga wannan doka wallahi ba sani ba sabo. Don gudun kada a samu cikas, mai daraja gwamna duk abin da a haƙƙin alƙalan nan ya hannunta mana shi, ba aiki za su yi bashi ba, babu. Wannan shine makasudin tara ku, kuma ku faɗa ma duniya abin da aka ɗauka game da wannan al'amari.
Menene ɗan tuttuki?
Wannan mashin ɗin nan wanda ɗan na rako.
Okay.
Na baro mai kafa. Sannan akwai issue da aka ga wanda bai fassara Hausa ba, magana hana shigowa da icce da gawai daga daji.
Good. Yes.
Ba a hana ka ɗauka icce da cikin gari ba, daga wata anguwa zuwa wata anguwa ba, amma duk iccen da an haga an ɗauko shi da daji, bisa keke, bisa babur, bisa ɗan tuttuki, bisa abu da buje, bisa mota, mota kuma kowace iri ce, tifa ce, kanta ce, agwagwa da buje ce, da baba ce, yadda datsun ce, kowace iri ce, in dai ta ɗauko icce daga daji ko gawai daga daji, za mu kama ta kuma za a hukunta ta.
Fine.
Dalilin wannan shine an riga an gano masu zuwa suna ɗauko itacen nan cikin daji, suna safarar miyagun ƙwayoyi, suna safarar abinci, suna kama 'yan ta'adda. Don haka dole sai an rufe wannan hanya sannan aka iya samun abin da ake buƙata. Na.
To,
Mai girma kwamishina, ganin mahimmancin charcoal da kuma itace, yanzu kamar dokan nan da aka sa, an ce sai illa masha Allah. Kamar itacen da ake da su a nan babban birnin jiha za su ishi kamar al'umma amfani da su? Don ina iya tunawa a lokacin gwamnatin da ta gabata an gabatar da makamancin wannan doka game da charcoal da kuma itace, amma gwamnati ta yi wani ɗahiri, aka samu wasu motoci, aka ba su takardu oda, kuma jami'an tsaro suna tare da su, ana shigowa da icce don ɗai a samu yalwanta itace a nan Gusau babban birnin jiha. To a yanzu ba mu sani ba ko akwai wani mataki na yin haka na ware wasu motoci a waɗanda za su zanki shigowa da ice, don na san ƙilan gwamnati ba ta yi tunanin hakan ba.
A gwamnati ta yi wannan tunani, ai dokar an riga an tsara mataki-mataki ne. Idan aka samu sauƙi za a rage, idan kuma ba a samu sauƙi wanda ba mu fata kuma za a ƙara tsanantawa. Haka matsala ta icce gwamnati ba za ta bari mutane su kwantata ba. Akwai motoci da gwamnati a gare ta, mun sani na fasko, waɗanda in har ta kama, ba mu fata har a kai wannan lokacin cewa ba a samu sauƙi ba. In har ta kama gwamnati za ta duba ko ta sa motocin su tafi ko kuma ta ba da lasir kamar yadda an kai wancan tare da jami'an tsaro da 'yan task force a ta a ɗauko iccen nan inda yake kuma a zo a ga ya shiga cikin al'umma. Dama abin da haɗari mota wadda baka da control gare ta, wadda baka da wani iko kanta, komai tana iya dunkula ta shiga da shi. Amma mota da kake da iko kanta ka samu ta idanu za ta shiga ɗauko ta kawo al'umma, ba za ta gayyara ba.
To an kaɗai wani tabbaci za ka ba mu na ganin cewa waɗanda suka yi biris da wannan doka za a hukunta su la'ada waje?
Ai mai daraja gwamna ya riga gama magana tun cikin Security Council, tun bai hito ya faɗa ma duniya abin da ya ɗauka ba. Ya ce ko ɗan shi na cikin shi ya karya wannan doka, doka ta aiki kan shi. Ya ba mu ƙara nama, na gaya muku an yi kotunan ta da gidanka guda takwas, ɓangaren majistar guda huɗu, ɓangaren kotun shari'a musulunci guda huɗu. Don haka kuma ko saba za mu saba mashi. Kuma idan ma ana hukuncin an haga hukuncin bayan mutane, jama'a sun hukuncin za a ƙara tsanantawa. Dama doka mataki mataki take, a tadarruj da adamul istiklaf, ana lallaɓawa a hankali hankali sannan rashin tsananta ma jama'a. Na'am.
Turan kaɗai kamar a hana shigowa da dabbobi, a hana fita da dabbobi. Kamar misali mutum da ya taso daga Sokoto ko Kebbi State da dabbobi, idan zai shigo jihar Zamfara, wani mataki aka ɗauka mishi?
A sai ya sake hanya.
Ba zai shigo
Ba zai shigo ba. Ai muna ji muna gani ga Saudiya an ce ba a zuwa aiki hajji kuma kowa ya haƙura. Abin da ba ku sani ba, jiya gabana mai daraja gwamnan jihar Sokoto ya kama hanya zai je Abuja. Yana so ya bi shi ga doka an hana biya, duk da yake an ba motocin gida dama su bi wannan hanya, bai bi ba. Dawowa ya koma Sokoto shiga jirgi ta yata. Gwamna kenan. Gaban mu an kai wannan.
To har wala yau ranka daɗe, akwai buƙatar ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman ga irin wasu wurare da kuka fuskanto cewa wurare ne masu haɗari, inda ya riga ya zama jinin jiki ga al'umma na wasu su zauna ciki suna neman ɗan abin da za su ci watakila, ko kuma wasu sun ɗauki wurin kamar gidaje a wajensu. Shin za ku yi amfani da kafafen yaɗa labarai wajen ci gaba da ilmantar da al'umma kamar yadda kuka yi?
Ai mai daraja gwamna ya ba gidajen rediyo umarni cewa kullum a zanke wayar da kan jama'a. Wannan doka har nake gaya muku fa ba fa yayi ta ba ne don ƙashin kai ne ba. Wallahi kafin musiba irin wannan ta banda cimma mai girma gwamnan jihar Zamfara, sai in duk al'umma jihar Zamfara sun ƙare. Yayi ne don al'umma su ya kare rayuwar al'umma da dukiyarsu. Za ka ga ana yi ne don jama'a su amfana kuma don kare rayuwarsu dukiyarsu. Za ka ga mutane za su yi hankuri da yanayi. Ita dama doka haka take, ba daɗi gare ta ba. Na'am.
To mun gode.